Amma abin da suka ɗauka shine ku kullum ku zauna a cikin talakawa mabukata. Su kuma kullum su da 'ya'yansu ne za su ringa yin mukami, kuma wannan za ku zo ku ringa rigima a kansu. Wannan za ka zo ku ringa rigima a kansu. Abu na biyu, duk wanda ya samu ya gane a nan gurin ba zai samu gabar da zai ringa cin dukiyar al'umma ba, to zai canja wannan jam'iyyar ya koma wata, kai kuma ya ce maka aƙida, kai kuma sai kai ɗan aƙida ne. Wani ma ya ce da kansa shi makaho ne, wai kawai sai abin da aka gaya masa baya ganin komai. A ina ka taɓa haka? Su kuma shugabannin ba makafi ba ne, yana jin a nan akwai matsi zai koma nan, yana jin a nan zai koma nan. Sannan idan wani daga nan zai fito ya dawo nan, sai ga wani yana bakin ciki baya so ya dawo, saboda in ya dawo kila shi ma samunsa zai samu matsala, ba wai al'umma ce ta samu matsala ba. To dan Allah ba dole a arewa ta lalace ba? Shi yasa an haifar mana da insecurity, ga banditry, ga kidnapping, ga wasu Lakurawa, ga Boko Haram sun dawo. Sannan an zo garuruwanku an haifar muku da rikicin daba da kwacen waya. Mutanen da ake rasawa a rikicin daba da kwacen waya Allah ne kaɗai san yawansu. Amma duk wannan manyan arewa bai kamata ya sa su haɗa kai ba, bai kamata su haɗa kai ba. Kuma duk wanda ya zo kaji ya ce ai ana zalunci, ana tauye arewa, to ba a yi da shi. Idan ana yi da shi zai ce daidai ake yi. Akwai mutanen da na san su masu kishi, wani farkon hawan wannan gwamnatin mun zauna da shi, ya yi bayanin illar da wannan gwamnatin take ci, amma sai na ji shi a media yana cewa wai daidai ake yi. Tsakani da Allah, talakawa an mai da su kawai wato wata gada da za a taka a hau kansu. Yanzu kwanan nan shugaban ƙasa ya je Katsina fa, kwanan nan ku shaida ne ya je Katsina, aka samu waɗansu 'yan siyasa, waɗansu la'anannu, waɗansu marasa manufa, waɗannan in ka ce musu tsinannu ba kai laifi ba. Ana kashe mutane, ana ɗiban mutane a garin nan, wasu suka yi billboard ƙato, wasu suka rubuta wai Katsina ba ƙorafi. Me yasa ba ƙorafi? Saboda su suna samun kuɗi. A Katsinan nan wani ya bani labari fa, ya ce wata rana bandit sun taɓa shiga wani gari, da suka garin sai suka tara ana taron suna, suka ce ina ɗan jinjirin, aka ce gashi, ga tukunyan miyar taushe, kawai suka tsoma jinjirin na a ciki, amma ba ƙorafi. Ma'aikacin custom aka kama shi, bandit suka ce sai an ba da miliyan 8, aka tattara miliyan 8 aka ba suka je suka kashe shi, kidnappers. Kwanan nan a makociyar garin fa, chief imam na Maru aka kama shi da 'ya'yansa guda uku, da yaro ɗan shekara 2, sai a sa dutse yayi zafi a wuta, sai a ɗana wa yaron nan, da haka yaron nan ya mutu. Dan Allah, sauran aka zo aka musu da wannan azaba bata kashe su ba, duka aka kashe su. Bayan sun ci a ba su miliyan 20, an ba su miliyan 11, amma aka suka kashe shi. Amma duk wannan makocin wannan wai yana cewa wai ba ƙorafi, ba ƙorafi. Fetur inda ake sayawa 200,000 ya koma 1,000, shine ba ƙorafi. Shinkafar da ake sayar da ita 7,000, 15,000, 20,000 ta koma 100,000, 80,000, shine ba ƙorafi. Asibiti ba magani shine ba ƙorafi. Tituna ba kyau shine ba ƙorafi. To bari ga muku illa ta ƙarshe da aka mana. Illa ta ƙarshe shine duk wanda za a ba wani mukami a cikin musu sai an tabbatar wanda ba zai iya cewa komai ba ne. Da haka ba mu da wakilai, ba wanda zai je kare muradan talakawa. Duk abin da shugabanni suka kawo, 'yan majalisunmu sai sun yadda. Wanda ba za su yadda ba, ba su da ƙarfin magana. Amma wanda suke magana suke vibrating a majalisar, to dama in abu ya rima a sha kiɗa ne. Wannan an bashi kwamiti kaza yana samun kuɗi, wannan an bashi kwamiti kaza yana samun kuɗi, wannan an bashi kwamiti kaza yana samun kuɗi. Da haka ba za su wakilce ku ba. To yanzu abin da ake so a yi, gwamnoni ma so ake a ringa sa muku 'yan yassa. Kaga gwamna ba zai iya shugaban ƙasa ya faɗa gwamna ya faɗa ba. Gwamna Kure, lokacin da za a yi shari'a a zamanin Obasanjo, Obasanjo kira shi ya ce wannan shari'ar a batta. Gwamna Kure ya ce wallahi baka isa ba. Suka tashi suna rigima, sai da aka fitar da Obasanjo aka fitar da Kure. Wani analysis da aka yanzu North West gaba ɗaya fa, North West gaba ɗaya Ba gwamnan da zai iya tinkarar shugaban ƙasa ya mai magana akan buƙatar mu sai gwamna guda ɗaya. Kun san saboda me? Saboda ba su da turancin da za su faɗa. Ba turanci, gwamna ba turanci. Ɗaya ne a cikin su kaɗai zai iya turanci ba, ya ce kaza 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 kaza, da mai yiwa shi ma ya biya gari mai ya sha kiɗa, baya turancin, ba a jinsa. Amma kowa ya je gaban shugaban ƙasa tsoro yake kai ya sentence a ce ba daidai ba. Maimakon ya je ya yaɓa turancin nan, ai dama ba yaren iyayenka ba ne, je ka yaɓa shi yadda yake. Wannan shine halin da muke ciki. Shi sa arewa tana cikin matsala, kuma kullum matsalar mu ƙaruwa take. Abu na ƙarshe su ne talakawan. In za a gaya musu gaskiya ba za su yadda ba, sai su ce kai ma a ɓangare kaza kake. Wallahi bari in gaya muku abu na ƙarshe, talakawa ba abin da zai fitar da talakawa daga cikin wannan bala'i sai abu biyu. Abu na ɗaya, mu koma zuwa ga Allah komawa ta gaske, mai sallah, mai azumi, mu sa goshin ma ƙasa mu roƙi Allah. Abu na biyu shine mu fito mu ce ba mu yadda ba. Ai zaɓe zai zo ko? Mu fito mu talakawan mu tare akwatinmu, mu zaɓi namu mu ma ɗan arewan, tunda bambanci ake nuna mana, mu zaɓi namu ya kai gaci. Duk tsiya ko bai muku aiki ba, ba zai cutar da ku ba. Amma Allah kawai ɗan siyasa ya rufe ma ido, wai ka ringa tunanin wai wannan shine abun bi. Dukan su kalle su, suna yin abu ne dan danginsu, dan ƴaƴansu. Idan gaskiya ake nufi, gwamnoninmu guda uku da muka yi, idan suka haɗa kai don ci gaban Kano, Kano za ta ci gaba ko ba za ta ci gaba ba? Amma kowa ya kama hanyarsa saboda biyan buƙatarsa, kuma biyan buƙatar daga su sai ƴaƴansu, kai ba abin da za su ma. Da yadda kake da kusanci da su, ba abin da za su yi ma. In an samu kujera mai malko, ƴaƴansu. In za a yi takara, ƴaƴansu. In za a samu kuɗi, ƴaƴansu. Ku kawai a mabiya kuke so ake ku zama tantiran matsiyata, su kuma zama su ne masu kuɗi, su ringa juya ku yadda suke so. Allah shirya da mu. Shi yasa Allah ce wa darni wal mukaddibina ulil na'ma, ka ƙyale ni da waɗannan masu ƙaryatawa ma'abuta ni'ima, wa mahilhum qalila, kaɗan kaɗan saurara musu ɗan kaɗan. Sai ce inna ladaina ankalan wa jahima, lalle a gare mu akwai maruruwa, ma'ana mari, jam'in mari, da za a ɗaure mutum da shi, da kuma wutar jahima. Sannan wa ta'aman za gussatin, sannan a wajen mu akwai abinci mai makara. Shi in ka ci wannan abincin a wutar jahannama ba zai ƙasa ba, ba zai sama ba, a nan zai makare ka. Shine za gussatin, kamar yadda Abdullahi dan Abba zai fassara. Wa adaban alima, da kuma azaba mai radadi. A wace rana? Yawma turjuful ardu wal jibalu, a ranar da, domin arrajuf shine alzalzalatu wazza'za'u, to shine ranar wazza'za'atu, ranar da ƙasa za ta girgiza, dutse ma ya girgiza, dutse ƙato zai girgiza, ƙasa ma za ta girgiza. Wa kanatil jibalu kathiban mahila, a wannan rana duwatsu za su kasance kamar wato tudun rairayi, tilis haka an tara rairayi, wanda kuma iska za ta zo ta sheke shi. Yas'alunaka anil jibal, sai ce me? Faqul yansifuha rabbi nasfa yadruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Za a sheke shi kawai dawo ƙasa. To wannan rana haka za a yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila. To wannan shine halin da muke ciki. Kuma na an ganin an nuna mun lokaci, akan ƙarshen wannan aya za mu tsaya. Abin da na fassara ya zama daidai, Allah ba mu lada, wanda ne kuskure kuma Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.